Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Zubewa suka yi a gaban Hajiya Babba, suka kawo gaisuwa, sannan suka yi shiru. Kowace ta gabatar min da kanta, shine abin da Hajiya Babba ta ce, fuska a ɗaure tamkar bata taɓa dariya ba. Ranki ya daɗe, sunana Bilkisu. Kefa? Ta nuna Maryam da ke tsugune tana raba idanu. Sunana Maryam. Jinjina kai Hajiya Babba ta yi, ta nuna Bilkisu ta ce, ke za ki zauna a ɓangare na. Duk abin da nake buƙata ke za ki yi shi, da komai nawa kina ɗaki na. Ke kuma kina ɓangaren Hajiya Ƙarama, zan sa a kai ki sashinta idan ta shigo daga ɗan tattakin da ta fita ɗazu. To ranki ya daɗe, suka haɗa baki wajen faɗar haka. Ku fice min a nan, zan nemo ku zuwa anjima. Da sauri suka miƙe suka fice. Fita Yarima ya shi da Ahmad suka nufi sashinsa. Hajiya, wai kin ga kallon da Yarima yake yi wa waccan matsiya ce yarinya kuwa, tamkar zai haɗiye ta? Kallon Dija ma Hajiya Babba ta yi, ta ce, ki kwantar da hankalinki, wannan yarinyar azaba ce za ta sa ta shiga taitayinta. Ina so mu nuna mata cewa nan gidan ramin kura ne sai 'ya'yanta. Murmushin jin daɗi Dija ma ta yi, ta ce, to ranki ya daɗe, na bar miki komai. Hajiya ta waigo ta kalli Fatima da ke jingine a jikin bango ta ce, ki je wajen Lantana, ta kai ki wajen jakadiyar sashen sarki, ki ce a baki kaya irin na bayi guda biyu, ki nemi sababbin bayin da suka zo yanzu, ki kai musu su canja su kama bakin aiki. Durƙusawa ta ƙara yi ta ce, to ranki ya daɗe, sannan ta fice da sauri. Can ta samu su Bilkisu zaune sun yi jungum jungum, tana isowa ta sakar musu murmushi, lokaci ɗaya wani farin ciki da daɗi ya lulluɓe ta wanda sai da ta zubar da ƙwalla. Ke fa Fatima kina da matsala, yanzu kuka me kike yi kuma yanzu? So kike yi a gane mu? Malama, dan Allah dan Annabi ki rufa mana asiri, ki daina wannan kukan banza. Kaya aka ce in karɓo muku ku canza. Gaskiya abokina ka iya dabara, abin da na lura wannan Bilkisun shegen wayo za ta yi. Ina ga in har suna tare da Fatima za ta ringa ba ta shawarwari masu amfani, kuma wasu abubuwan ko an yi mata ba za ta damu ba don tana da abokanan ɗebe kewa, duk da dai ka gargaɗe su akan nuna sanayyar juna. Murmushi Yarima ya ce, ni ina ji a jikina inda Bilkisu ce Fatima akwai abubuwa da yawa sai dai a kashe ta, don yarinya akwai ƙarfin hali, tana da dakewar zuciya sosai. Shegen wayo ne da ita, kana ganin idanuwanta ƙuru-ƙuru a tsaye za ta gogar da Fatima, haka nake gani. Kai kuwa ina so ka riƙe wuta ka koya mata son ka sosai Alhaji. Tabawa suka yi suka yi dariya, ni yanzu wallahi ganinta nake son yi ma wallahi. Dan jiya yadda ka san kar in batta ta fita waje ta kwana haka nake ji a raina. Kar dai ka zaƙe mutumina. Sare ya fahimci abin da Ahmad ke nufi, murmushi kawai ya shafa kansa, ya ɗauki jus ya ɗan kurɓa kaɗan tare da lumshe idanuwansa. Wajen magariba Dija ma ta iso, bata yada zango a ko'ina ba sai ɗakin mahaifiyarta, tana cika tana batsewa. Ya dai Dija ma sarauniya, mama wallahi baki ga wulaƙancin da Yarima ya min yau ba. Ko kallon inda nake fa bai yi ba a matsayina na matar da zai aura. Ko nuna min kulawa fa bai yi ba, tamkar bai san da wata halitta ba ma a gurin haka ya mini. Ki kwantar da hankalinki, zai san da wata halittar nan gaba. Domin ina nan ina shiri na a ɓoye. A ƙasan burina bai wuce Allah ya kai mu lokacin da zaki shiga gidan ki kasance a matsayin matarsa ba. Wannan shine kawai burina. Ya tsina fuska Dija ma ta yi cikin rashin fahimta ta ce, ban gane nufin ki ba mama. Za ki gane nan gaba kaɗan. Dan ba ƙaramin shiri nake yi a kanki ba. Matuƙar Yarima ya aure ki to shi da wata mace har abada sai dai kallo. Daɗi ne ya cika mata zuciya ta ce, da zarar na samu ciki na haihu zan cika burina a kansa. Murmushin mugunta Gwaggwara ta yi ta ce, hakan na da kyau. Mahaifinki nake jira ya dawo ya samu sarki akan a matso da bikin nan da wata ɗaya. Yawwa mama, don na ƙagara in shiga cikin gidan in fara murza kambuna. Murmushi Gwaggwara ta yi ta ce, hakan na da kyau ‘yata. Faiza, ni ba na yaƙi sai na shirya. Sannan ta ƙarƙashin ƙasa nake cizo domin ni macijin ƙaiƙayi ce ne. Sai da dabara nake kai sara. Faiza da Fauziya suka jinjina kai suna kallon innarsu da ke wannan maganar, wadda ita kaɗai ta san ma'anar abin da take nufi, don su har ga Allah ba su fahimce ta ba. Bokana ya faɗa min cewa babu makawa sai Yarima ya auri Fatima. Komai daren daɗewa. Da sauri Fauziya ta dafe ƙirji ta ce, wace tsinanniyar ce Fatima?
Kar ki ce mu wannan tsintacciyar magen. Gyaɗa mata kai matar Waziri ta yi, ta ce, ita fa. Sannan duk shirin da Rahi take yi ina sane da shi, domin Karkuzu ya sanar min da komai. Ni ma na yi nawa shirin, da ni da su mu zuba mu gani. Kasa bacci Fatima ta yi cikin dare, sai juyi take yi, ɗago kanta ta yi ta kalli sauran kuyangin da ke kwance suna sharɓar baccin su hankali kwance. Da ta rufe idanu babu wanda take gani sai Yarima, tunaninsa na da baibayar zuciyarta, zuciyarta na harbawa duk lokacin da ta tuna da shi, wani irin so da ƙaunarsa ke ƙara ratsa duk wasu sassa na jikinta. Rantsa idanuwanta ta yi ta buɗe su, hawaye ya shiga gangarwa daga idanuwanta, wannan wani irin bala'i ne zuciyarta ke shirin jefa ta a ciki. Tabbas son Yarima take yi, amma ta san har abada kasancewa da shi sai dai a cikin mafarki kamar yadda ta saba. Kuka ta fashe da shi mai ban tausayi tana juyi a ƙasa. Ga sanyi yana kaɗa ta ta ko'ina. Bacci ya gagari idanunta, kanta ne ya shiga sara mata tamkar zai rabe gida biyu. Ɓangaren Yarima shi ma hakan ne ya kasance, banda kaiwa da komo babu abin da yake yi daga falonsa zuwa bedroom ɗinsa. Bacci ya gagare sa, Fatima kawai yake buƙatar gani a daidai wannan lokacin. Idanuwansa sun ƙanƙance, bacci ya ƙaurace masa, hannu ya sa ya dafe kansa ya jingina da jikin bango haɗe da rintse idanuwansa. Kamar daga sama ya ji ana buga masa ƙofa, ɗan buɗe idanunsa ya yi, ya ƙara kasa kunnuwansa don tabbatar da abin da yake ji. Daga kansa ya yi, ya kalli agogo, 12 na dare ta buga, to waye ke buga masa ƙofa a daidai wannan lokacin? Da sauri ya buɗe ƙofar, shiru sai hasken fitilu da hasken farin wata wanda ya haske ko ina kamar rana. Mamaki da al'ajabi ne ya rufe sa, tabbas ya ji bugun ƙofar ɗaki, amma ya fito bai ga kowa ba. To waye wannan? Ko dai tunanin da yake yi ne ya ziyarci zuciyarsa, ya sa zuciyarsa take masa gizo akan bugun ƙofar. A jiya zuciya ya sauke, ya koma cikin maimako ya kwanta sai ya ɗauro alwala ya fara sallar nafila. Bi saura na dare, Bilkisu ta miƙe ta shiga waige-waige ganin duk bayin da ke cikin gidan waɗanda suke kwana ɗaki ɗaya sun yi bacci. Maganar sirri da Fatima take so ta yi. Tsaye ta miƙe cikin sanda ta lallaɓa ta fice shiru cikin gidan ta zagaye ta ƙofar ɗakin da su Fatima ke kwana. Tura ƙofar ta yi cikin sa'a ta tarar da ita a buɗe. Zaune ta tarar da Fatima ta rintsa idanuwanta kanta jingine da bango. Jin motsin shigowa ya sa Fatima ta buɗe idanunta suka yi ido huɗu da Bilkisu wadda ke zara ido cikin duhu. Hannu ta sa ta ya fito ta suka fita tare ba tare da kowa ya gansu ba. Ko tsoron duhu ba sa yi, wani keɓaɓɓen waje suka samu mai wadatar haske suka zauna. Tagumi Fatima ta rabka, idanuwanta sun kaɗa sun yi jazir, shiru ne ya biyo baya sannan Bilkisu ta dafe kafaɗarta cikin ƙasa-ƙasa da murya ta soma magana. Wai ni kan Fatima, me ya hana ki bacci da tsohon daren nan kika fito kika zauna? Hararta Fatima ta yi ta gefe, ke me ya hana ki bacci? Malama, so nake yi mu yi magana. Dan na san ba lallai ba ne da rana mu samu halin keɓewa irin haka har mu zanta. Shi yasa nake so in yi miki wasu tambayoyi game da nan gida. Ina sauraron ki. Wai shin wani irin zama kike yi a cikin gidan nan, Fati? Wai kin ga yadda kika rame kuwa kika lalace? Ko mu da muke zaman uƙubar gidan marayu wallahi mun fi ki kyan gani. Sannan abun mamaki ma wai aka ɗauko ki aka kawo ki gida a matsayin kuyanga. Fatima, ban ji daɗin wannan labarin ba ko musƙala zarrata. Hawayen da Fatima ke ɓoyewa ne suka silalo mata a saman kumatunta. Ta sa hannu ta share. Bilkisu, to kina tsammanin dama ki ganna a cikin gata da kwanciyar hankali ne bayan kin manta ni mai laifi ce a cikin wannan gidan? Sannan kin manta da matsayina na rashin gata da galihu? Bani da wani gatan da ya wuce Allah da manzansa sai kuma Yarima. Mai martaba ma ya nuna min kulawa ranar da aka kawo ni cikin gidan nan. Wannan halin da kika ganna a ciki bai wuce mahaifiyar wadda na kashe wa ɗa ba, ita ce kawai take azabtar da ni domin ɗaukar fansa. Duk wata hanya da zan ji daɗi sai ta bi ta daƙile ta, ta wulaƙanta ni saboda na faɗo a matsayin marainiya. Kallon shegiya kowa yake min zuwa wannan lokacin kuka ya ci ƙarfin Fatima. Ki yi shiru da wannan kukan, yanzu ba lokacin kuka ba ne ba. Yanzu ya kuke ciki ke da Yarima? Kin dai san Yarima son ki yake yi ko? Duk da kin faɗa min a baya bai taɓa furta miki kalmar so ba sai dai tausayi. To yanzu kuma me zaki ce min, Fatima? Bilkisu, Yarima yana so na, yanzu abubuwan da yake yi min ya wuce tunanin ki ma. Ni tsoro nake ji ranan da za a kama ni, na san shi tashi mai sauƙi ce, ni ce ke cikin bala'i domin na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Ai jiya kin ga matar da zai aura ko?
Taɓa baki Bilkisu ta yi ta harari Fatima. Ni matsalata da ke rashin jarumta wallahi. Yo dan zai auri waccan sai aka yi yaya, bayan kin san yadda yake son ki? Ai soyayya da yake miki ita kaɗai ya kamata ki riƙa a matsayin makami. To bari ki ji. Sakin jiki za ki yi ku rinƙa soyayya dan ba za ki bari a barki a baya ba. Idan kuma kika tsaya aka barki a baya, wallahi sai dai ki zama 'yar kallo. Zaro ido Fatima ta yi haɗe da dafe ƙirjinta ta ce, kin ga Bilki, ba za ki sani a masifa ba. Ni da nake kamar mujiya a cikin gidan nan sannan kike min tayin soyayyar Yarima? Munafuka, kina so kina kaiwa kasuwa. Yanzu uban me ya hana ki bacci kike zaune kina rintse idanuwa? In ba tunaninsa kike yi ba, to ki gaya min zaman me kike yi? Wallahi Fatima, ki sama ma kanki mafita. Ni dai na baki shawara. Kamo hannun Bilki Fatima ta yi, murya tana rawa ta ce, wallahi Bilkisu, ina jin wani irin yanayi game da shi. Amma abin da nake tsoro, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ni ba sa a auren Yarima ba ce. Idan za mu yi sara mu dinga duban bakin gatari. Wai kin manta da matsayina ne? Nan fa gidan sarauta ne, babu wanda zai so ya haɗa zuri'a da tsintacciya wadda ba a san asalinta ba. Ture ta Bilkisu ta yi, ta miƙe tsaye, dalla malama, tun da ba za ki bi shawarata ba. Ki tsaya ɗari-ɗari, tun yana son ki yana kulawa da lamarinki ya daina shiga sabgaki. In ya so, kin ga ciwon zuciya ke zai kama ya kashe ki. Wallahi ke da halin mu ɗaya da baki wannan abun ba, matsoraciyar banza kawai. Kin ga tafiyata kafin a kama mu a ci ubanmu da safe. Fuwu Bilkisu ta wuce, Fatima ta bi bayanta da kallo tana girgiza kai. Bilkisu sarkin fushi da faɗa, abu kaɗan ke ɓata mata rai, sannan ba ta son rainin wayo ko kaɗan. Don ko a gidan marayu ma rashin mutunci take yi wasu Hajiya da Halima, duk da ubanta suke ci, amma hakan bai sa ta dasa wa kanta tsoronsu ba. Jiki a sanye Fatima ta miƙe ta juya hanyar ɗakinsu. Tafa take tana tunanin abubuwa da yawa sun taru sun cakuɗe mata a zuciyarta. A hankali ta tura ƙofar ɗakinsu ta shiga. Tsulum Sa'ade wadda tun fitar Fatima ta miƙe tana kallonta, amma tsoron duhu ya hana ta bin bayanta ta ga me take yi. Ni kuwa na ce munafuka. Kallon kallo take yi da Fatima da Sa'ade wadda ke fama wurgawa Fatima harara. Munafuka, ina kika je? Da sauri Fatima ta ce, fitsari na je na yi. Ƙarya kike yi munafuka, Allah ta'ala. Fitsarin ne kika tafi kusan awa da awanni baki dawo ba? Ai na leƙa hanyar bayin ban ji ki ba. Za ki yi wa Hajiya bayani da safe, waye san uban da kika je kika shuka, shi yasa ni fa tun ranar da aka kawo ki nake jin tsoron ki, saboda jin labarin ke ce kika kashe Yarima Habibu. Kwanciya Fatima ta yi ba tare da ta ce wa Sa'ada uffan ba, duk bala'in da take zazzaga mata, don ta daɗe da lura da yanayin Sa'ade tun ranar da suka fara haɗuwa ta tsane ta. Shi yasa ba ta son shishshige mata don za ta iya mata komai. Juyi kawai Fatima take yi har asuba ba ta rintsa ba. Kiran sallar farko ta miƙe ta fice a ɗakin, ban ɗaki ta je ta yi tsarki ta ɗauro alwala. ‘Yar barandar da ta saba zuwa ta yi ibada yau ma can ta je. Ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta fara nafula, sannan ta zauna kafin a kira sallar asuba tana ta ‘yan addu'o'inta. Kaiwa da komowa yake tun safe bai sa Fatima a idanunsa ba. Duk hankalinsa a matuƙar tashi yake, duk inda ya san zai same ta ya bi wajen amma bai ganta ba. Har ya wuce ta ƙofar kicin ya ji alamar motsi, dawowa ya ɗan leƙa. Ita ce tsaye tana faman aikin abincin rana da sauran ma'aikatan kicin ɗin. Juyawa Lantana ta yi suka yi ido huɗu da shi. Zubewa ta yi a ƙasa, barka da warhaka ranka ya daɗe. Kana buƙatar wani abu ne? Basar waye har ya juya ya dawo ya ce ke. Da sauri dukkansu suka juyo suka zube har Fatima. Fatima, ki dafo min ruwan zafi ki kawo min ɓangare na. Bai jira komai ba ya juya ya ɓangarensa. Jikinta ne ya haurawa ganin mami ta bi ta da wani irin kallo na tuhuma yayin da Lantana ta ci gaba da ayyukan gabanta. Ruwan zafi ta dafa, ta zuba a flask ta ɗau cups da spoons ta ɗora a kan faranti, tana sanye da ɗan ƙaramin hijabin da take ɗorawa a kan uniform ɗinta na farin yadi, ta fito duk jikinta babu guzari. Har ga Allah ba ta son haɗuwa da shi. Don haka yau wuni ta yi cikin kicin ko Bilkisu ba ta haɗu da su ba. Hakanan ta nufi ɓangarensa. Ta daɗe tsaye a bakin ƙofar shiga sashensa, zuciya tana harbawa da sauri da sauri, ta rasa dalilin da ya sa ta tsinci kanta cikin wannan yanayin. Kusan minti 3 tana tsaye wajen duk jikinta rawa yake yi. Da ƙyar ta buɗe baki ta yi masa sallama. Assalamu alaikum. Shigo kawai ya iya ba ta amsa da shi a taƙaice. Ta sa hannu ta murɗa handle ɗin jikin ƙofar. A hankali ta shiga sannan ta rufe.
Yana zaune kan kujera ya rabka uban tagumi, hannu bibbiyu ta shigo hannunta sai rawa yake yi, da ƙyar ta iya durƙusawa da farantin ta ajiye akan center table, ta miƙe da sauri za ta fita. Da kika ajiye min, waye zai yi serving ɗina? Tambayar da ya jefo mata ita ta tsayar da ita cak, ta tsaya kusan saƙon 30, sannan ta juya ta durƙusa ta zuba masa ruwan zafin, ta haɗa masa da shuga kaɗan, ta ɗauko kofin ta miƙa masa ta ce gashi. Hannunsa ya kai zai amsa, ya haɗe da hannunta gam ya riƙe. Ya kai kwaf ɗin bakinsa, a haka idansa na kanta. Ɗan kurɓaye ya lumshe idanuwansa sannan ya ajiye kofin, idanuwansa a kanta bai sauke ba. Ina kika shiga duk yau ban ganki ba? Hankali na duk ya tashi, Fatima. Ina kika shiga? So kike yi in zauce ko me kike nufi? Idanuwansa a kanta yake yin maganar. Limshe idanuwanta ta yi, wanda ita kanta bata san ta yi hakan ba. Dan tura baki gaba ta yi. Ta ce, ni yaya, to me zan zo in dinga yi maka ni wai? Bakinta ya kama ya ɗan murɗa kaɗan. Oh Allah, ihu ta saka ta ce, don Allah yaya ka bari mana. Oh, ba kya so yayan ke dinga ganin ki ko? Ba kya buƙatar gani na kenan ke ko? Tsare ta da idanu yayi. Ta ma rasa me za ta ce masa. Shiru tai tana kallon sa, idanuwanta tab da hawaye. Da sauri ya janye hannunsa daga saman bakinta, ya zamo daga kan kujerar dab da ita ya zauna. Yi haƙuri Bintu, ni ne ko na kama miki baki na matsa ko? Don Allah ki yi haƙuri, ga sunan sun yi jajir, ki yi haƙuri. Ke ɗin ce sai an yi miki da gaske sannan kike fahimtar mutum. Hawaye ne ya shiga saukowa idanuwanta, ganin haka ya yi saurin ɗago fuskarta da hannunsa yana ƙare mata kallo. Fatima, me yasa duk lokacin da zan kasance da ke sai kin zubar min da hawayenki, bayan kin san abin da na fi tsana kenan a rayuwata, in ga kina asarar hawaye? Ba kya buƙatar kasancewa kusa da ni ne ko me? Idan ba kya so ki gaya min, ni ko ba zan ƙara takura miki ba. Da sauri ta shiga girgiza masa kai. A'a, ni ba na son ganin ka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Kawai dai ina jin wani abu ne yana min zafi a zuciyata. Kallon kyawawan labbanta yi. Hannunsa tallafa da fuskarta, matsowa ya dab da fuskarta har suna shaƙar numfashin juna. To ki yi haƙuri, na daina, kin ji ko Bintu? Ina son ki, kin ji? Ke ma kina so na? Rintsa idanuwanta ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba da wannan ƙayataccen murmushin nata. Bai san lokacin da ya janyo ta jikinsa ya rungume ba, zuciyoyinsu na bugawa da sauri da sauri. Kici-kicin gwacewa Fatima ta shiga yi, jin haka da sauri ya sake ta yana sauke numfashi. Hararsa ta ɗanyi sannan ta turo bakinta gaba. Yaya ni ka bari, ba kyau fa. Idanuwansa sun canza kala zuwa launin ja. Sun kankance, murya a dashe ce, Fatima, wai kina jin me nake ji a kanki kuwa? Anya zan iya jure ganinki a haka ba tare da na mallake ki ba? Kallon rashin fahimta ta yi masa, daga mata gira ɗaya yayi. Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki har cikin zuciyata. Tsakanina da Allah nake son in mallake ki. Ina so in aure ki, shine babban gatan da zan yi miki a wannan duniyar. Zumbur Fatima ta miƙe tana ja da baya, tana girgiza kai har ta kai jikin ƙofar fita, sannan ta jingina. Bata san lokacin da hawaye suka kubce mata ba, tamkar an buɗe bakin famfo. Tsaye miƙe yana takowa a hankali har ya zo dab da ita, yana kallon yadda take hawaye. Hannu ya sa yana share mata hawayen a raunane, ya yi ƙasa da muryarsa dab da fuskar ta ya ce, Fatima, ba za ki aure ni ba saboda ba kya so na ko? Rintsa idanuwanta ta yi tana jin saukar numfashinsa a saman fuskarta. Kusan minti 5 a haka zuciyoyinsu na bugawa da sauri da sauri. Kowanne da raɗaɗin abin da yake ji a zuciyarsa. Ƙarfin hali ta yi ta buɗe idanuwanta ta sauke su akan fuskarsa da ya kafe ta da idanuwa ko ƙiftawa baya yi. Yaya, wannan ƙudurin naka ba mai yiwuwa ba ne. Ba na so ka sa wa zuciyarka abin da ba za ka taɓa samunsa ba. Me yasa ba zan same ki ba, Fatima? Babu wani dalili wanda zai hana ni aurenki sai ikon Allah. Dan Allah yaya, ka rufa min asiri, ka nisanta kanka daga gare ni, ka yi ƙoƙari ka sa wa zuciyarka son Gimbiya Dijama, don ita ce ta dace da kai ba ni Fatima ba da na kasance marar asali. Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki. Idan har kika ƙara kiran kanki da marar asali, to tabbas zan yi miki hukunci mai tsananin gaske, Fatima. Babu ranar da zan sanya wa zuciyata son wata ɗiya mace bayan ki. Bayan tun farko zuciyata da son ki ta ginu, da soyayyarki da ƙaunarki ta ginu. Ko na auri Dijama, zan aure ta ne don cika umarnin mahaifina, amma ki sani gangar jikina ta aura ba zuciyata ba.
Ke ce nake so, kuma duk rintsi duk wuya sai na mallake ki. Zuwa yanzu kuka Fatima ya tsananta don kalaman Yarima suna barazanar tarwatsa mata zuciya. Duk da ita kanta tana jin sansa na ƙara lulluɓe duk wasu sassa na jikinta. Zan gabatar da ke a matsayin matata ta biyu a wajen mai martaba. Dafa ƙirji Fatima ta yi, jikinta ya haurawa, nan da nan zufa ta shiga karyo mata a duk wata gaba ta jikinta. Zubewa ta ya ƙasa ta shiga roƙon Yarima akan ya rufa mata asiri kada wannan maganar ta fita, ya bar ta tsakaninsu. Duk ya ɗago ta daga tsugunnan da take suna fuskantar juna. Fatima, idan ban faɗa yanzu ba, dole nan gaba in faɗa, saboda haka gara in sanarwa da iyayena ƙudurina akan ki tun yanzu. Na san halin mahaifina mai adalci ne, adalin sarki ne, na san zai fahimci damuwata, amma wallahi tallahi babu abin da zai hana ni sanar musu da ƙudurina a kanki na batun aurenki bayan na amshi auren Dija ma. Ina so in mallake ki a matsayin matar aurena kuma matar sona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Fatima take furtawa, tana kallon sa hawaye na gudu a saman fuskarta. Juyawa ta da sauri ta buɗe ƙofar ta fice waje da gudu tana kuka. Kallo ya bi ta da shi, zuciyarsa na ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ya sanarwa da iyayensa ƙudurinsa na aurenta. Zagaye falonsa ya shiga yi yana tunani kala-kala, daga ƙarshe zuciyarsa ta yanke masa shawara akan idan an haɗu a fada bayan sallar isha ya faɗi abin da ke cizon zuciyarsa. Bilkisu ce gefe rakuɓe a falon Hajiya tana sauraron labarin da Mami Kuyanga take ba wa Hajiya akan Fatima tana ɗakin Yarima kusan awanni 2 kenan. Wuci Hajiya kawai take tamkar zakanya. Mami, kin tabbatar da maganar da kika faɗa? Allah ya taimake ki. Kin mance ke ce kika ba mu umarni akan duk wani shige da fice nasa a cikin gidan nan mu sa miki ido a kai? Ɗazun Sa'ada take tsegunta mini. Jiya cikin dare ma ba a ɗakin su ta kwana ba. Girgiza kai kawai Hajiya ke, lallai yarinyar nan ta ɗebo wa kanta ruwan dafa kanta. Wato karuwarsa ya ɗauko ya kawo mana cikin gida suke keɓewa suke a shararancin su kenan ko? Aiko zan shayar da shi ruwan mamaki, ita kuma zan shayar da ita ruwan azaba. Gumi ne ke karyowa Bilkisu da ke gefe a raɓe tana jin tattaunawar Hajiya da kuyanga Mami. Mutsu-mutsu ta shiga yi, dabara ta faɗo mata. Wani mugun kallo Hajiya ta watsa wa Bilkisu sannan ta daka mata tsawa ta ce, "Mutsu-mutsun uban me kike yi?" Jiki na rawa Bilkisu ta ce, "Ranki ya daɗe, fitsari nake ji." Ta durƙusar da kanta a natse. Shi ne za ki zo ki wa mutane mutsu-mutsu a saman kafet sha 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 kawai? Tsoron uban me kike ji to? Girgiza kai Bilkisu ta yi kanta a ƙasa ta ce, "Babu komai ranki ya daɗe. Za ki iya tafiya. Na gode ranki ya daɗe." Da sauri Bilkisu ta miƙe ta fice. Kallon Mami da ke gefe Hajiya ta ce, "Yarinyar nan ta kwanta min a rai tun zuwan su gidan nan, domin tana da biyayya sosai." Kausar da ke gefe tana latsa waya ta karɓe zancen da ga natsuwa kuma wallahi. Jinjina kai Mami ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Tashi ki je ki taho min da Fatima." Durƙusa Mami ta yi a gabanta ta ce, "To ranki ya daɗe, an gama, bari in je in zo da ita." Bilkisu tana fitowa daga sashen Hajiya ta shiga nan ta fita can tana neman Fatima amma bata ganta ba. Faduwar gaba kawai take ji, da sauri ta fito ta yi hanyar cikin gidan. Can nesa ta hango ta wajen wata bishiya ta kifa kanta a gurin. Da sauri-sauri Bilkisu ta isa inda Fatima ke zaune tana yi tana waige-waige kada wani ya ganta. Har Bilkisu ta tsaya a kanta ba ta sani ba tana faman sharɓar kuka kamar an yi mata mutuwa. Wani kululun bakin ciki ne ya zo ya tokare wa Bilkisu a wuya. Ga takaicin kukan Fatima da take ji yana ci mata zuciya kamar ta rufe ta da tsinannen duka haka take ji. Allah ma dai wadaran naka ya lalace. Ta kai saƙon 30 tsaye Fatima bata san da ita ba. Bakin ciki ne yasa Bilkisu jan dogon tsaki wanda ya sa Fatima dawa daga duniyar tunanin da ta aika, fuskar ta sharkaf da uban hawaye. Harara ta watsa mata tana riƙe da ƙugu ta ce, "To a koke sarkin kuka, gwamnan 'yan kuka, kin zama ɓaure komai kuka, shi yasa ko a gidan marayu uban kowa ya raina ki. Wallahi ji nake kamar in shaƙe ki dan takaici da bakin ciki. Yanzu dai ni ban zo dan in ji wani ba a sun kukanki ba. Na zo ne in sanar da ke bala'in da ke tunkaro ki." Daskarewa Fatima ta yi a zaune tana kallon Bilkisu da ke tsaye riƙe da ƙugu. Nan da nan ƙirjinta ya shiga dokawa da sauri da sauri, shikenan Yarima ya cuce ta, ya fasa kwai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalla malama.
Kin kafe ni da ido, tunda ba za ki yi magana ba sai ki tanadi kalaman da za ki faɗa wa Hajiya, don wannan munafukar mai kama da lagwani mami ta je ta faɗa wa Hajiya Babba ta ganki a ɗakin Yarima. Zaro idanu Fatima ta yi haɗe da dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku." Sai ta ƙara fashewa da kuka cikin tsananin tashin hankali. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade